Littafin Baƙar Fura babi na biyu. To kamar dai yadda na faɗa muku haka batun yake, a rayuwar nan kar ka kuskura ka dubi na samanka, idan kuwa ka yi haka rayuwarka za ta kasance cikin matsala da damuwa. Amma idan kana duban na ƙasa da kai za ka ƙara taƙawa ne, wato jin tsoron Allah. Dukansu numfashi suka sauke yayin da haka kawai Humaida ke jin gabanta na faɗuwa. Sadiq ne ya kalle ta ganin yadda jikinta ya yi sanyi sosai kuma kanta a ƙasa kamar tana tunanin wani abu. Humaida, ya kira sunanta. Sam bata ji ba, hakan ya sa hankalinsa ya ƙara tashi da ganin yanayinta. Gani kawai aka yi ya tashi daga mazauninsa inda ya koma kusa da ita tare da taɓa ta. Humaida, mai ke damunki? Firgigit ta dube sa sai ta sauke numfashi cikin sanyin murya ta ce, "Ba komi ya Sadiq, ki faɗa mini gaskiya ko hankalina zai kwanta." Murmushi ta ƙaƙalo kafin ta ce, "Ka sani da da wani abu na damuna zan faɗa maka." Murmushi shi ma ya sakar mata, a rayuwar nan ya tsani ya ga Humaida cikin damuwa, har shi ya gwammace ya shiga akan ita, shi ya sa shiga wata damuwa kowace iri ce. Girgiza kai kaka yayi cike da jin daɗi da farin cikin yarda jikokin nashi ke ƙoƙarin haɗa kansu tun kafin su haɗa su, domin abin da kaka ya fi tsana a rayuwar nan bai wuce auren bare ba. Shi ya sa idan ma ba su haɗa kansu ba shi da kansa yake haɗa su. Sauran 'yan uwan nasu kuwa kallon su suke cike da sha'awar kalar tasu soyayyar, yayin da wasu ke ganin kamar Sadiq ya zafafa tasu soyayyar da yawa har suke jin tausayinsa ganin kamar ya zurfafa. Yayin da wasunsu kuwa Humaida ce ke ba su haushi, sai suke ganin kamar don ta ga Sadiq ɗin ya fiye damuwa da ita take wani iya yi da jan zarenta yadda ranta ke so. Da haka dai wannan taro ya watse kowa da abin da yake saƙawa. Hayaniyar siyasa sai ƙara gaba take yayin da 'yan ƙasa ke ganin 'yan siyasar sun fiye son kansu da yawa. Ba sa neman talakawa sai yaƙin neman zaɓe ya zo, kamar dai yanzu da suke ta kamfe domin an tsayar da Alhaji Ibrahim matsayin wanda zai taka takarar gwamnan jiha, shi kuwa Alhaji Sabo kowa naka yana neman shugabancin ƙasa. Duk jam'iyyarsu ɗaya mai alamar fanka, yayin da ɓangaren su Alhaji Haladu tuni suka canza jam'iyya kuma shi ma ya tsaya a takarar neman gwamna. Yawancin 'yan siyasa daman su dai burinsu abin da suka saka gaba ya tabbata, to ga kowane ɓangare kusan hakan ne domin har cikin zuciyoyinsu kowa burin shi ya ɗare ko ta halin ƙaƙa. Shiri sosai suke 'yan bangar siyasa ta kowane ɓangare, matasa masu jini a jika. Duk sun cika su da kayan maye, nasu 'ya'yan kuwa suna can sun killace su a ƙasashen ƙetare suna kwankwaɗar noman karatu. 'Ya'yan talakawa su ke bangar siyasa. Shiru ya yi yana nazarin kalaman nasu kafin ya ɗago fuskar cike da ruɗani ya ce, "Amma ba ku faɗa mini har da wannan tsarin ba tun farko. Ibrahim, mulki kake so ko faɗuwa?" Ɗaya daga cikin mutanen da ke ciki ya tambaye shi a fusace. "Mulki," ya ba da amsa a sanyaye. "To dole ka aiwatar da duk abin da zai biyo baya," ya kuma faɗa a ƙufule. Gaba ɗaya suka watse a gurin suka bar shi da tunane-tunane. Rugar Arɗo ruga ce mai tarihi, jama'ar cikinta suna zaman lafiya da ƙaunar junansu. Arɗo shi ne mai faɗa a ji a rugar, tamkar sarki yake ko wani mai gari, domin duk abin da ya faɗa haka yake kasancewa, sosai ake jin maganar shi. Shi ya sa ya zamo tamkar wani uba ga jama'ar cikin rugar. Dalilin da ya sa kenan ake wa rugar laƙabi da rugar Arɗo. Safiya ce sakaliya domin wajajen ƙarfe 6 da safiya ne. Malam Iro da iyalansa ke kira Baffa ne ya shigo cikin rugar ransa a ɓace. "Shafi! Shafi!" ya ƙwala wa mai ɗakinsa kira. Da sauri ta fito daga bukkar ɗankwalinta a hannu. "Baffa, lafiyan ga kake kira na haka?" Fuskarsa sam ba annuri, ya rataye sandar da ke hannunsa a wuyansa. Cikin ƙunar rai ya ce, "Shafi, aradin Allah wannan karan na ƙi yadda. Wani shekaro kina gani shanaye na har guda shidda aka kwashe, yanzu kuma in je ƙarƙen shanun nan in ga ba takwas yo aradu na ƙi yadda." Hannu ta sa a ƙirji ta dafa ciki. Cike da kaɗuwa ta ce, "A da dai ba a wanga abu a rigar nan, yanzu a zo har garkenka a shashe shanu aradu ni ma na ce kar ka bari." Juyawa ya yi a fusace ya bar cikin rigar tasa, kai tsaye rigar Arɗo ya nufa. Sai dai ya iske mutane kusan biyar a rigar, kowa kai ƙarar satar shanun da aka musu. Duk zama Arɗo ya ce su yi kafin cikin jimami ya ce, Gaskiya ba a kyauta mana, yanzu wa kuke tunanin zai zo har rugar nan ya kore mana shanu wai namu? Dukansu kowa ya yi jigum don ba wanda zai ce ga wanda ya yi, tunda ba gani suka yi ba, ba su ga masu yi ba, don haka ba za su shaidar zur ba. Amma duk da haka Malam Iro ya gyara zama tare da kaɗa baki ya ce, "Ni a nawa tunanin kaɗa ne suke shigowa har rugarmu suna kore mana shanu, don a cikinmu dai ba da wuya a samu masu hakan." Malam Hadi, ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo ƙarar ne ya ce, "Ni kam bana tunanin kaɗo za su mana haka. A tsakaninmu ne ake samun wasu azzalumai suke ha'intar mu, kuma ba za mu yadda ba. Za mu yi maganin ko waye, a radin Allah sai mun sabauta mutum muddin muka gano masu yi." Haka dai suka dinga surutai, wasu na cewa mutanen cikin gari ne, yayin da wasu ke tunanin cikinsu ne ake samun masu yi. Malam Iro da wannan fushin ya isa gida domin ya fi tunanin mutanen gari suke musu hakan. Shafi matarsa ce ta fito jin motsinta tare da shimfiɗa masa abin zama, ta ɗibo ruwan randa ta kawo masa, amsa ya yi zuciyarsa na tafasa. Bayan ya sha ya ajiye ƙwaryar ruwan ya ce, "Shafi, mutanen gari ba su son ganin mu zaune ƙalau. Kar ki manta da irin cin mutuncin da aka mana a wancan ƙauye inda muke sayan hatsi. Mu kenan mun zama abin wulaƙantawa sai kashe ba ƙashe mu ba. Yanzu satar shanu wannan ya fi komi ɗaga hankali na aradu." Gyara zama ta yi da cewa, "Abin kam babu daɗi Baffa, sai dai haƙuri." Da sauri ya katse ta, "Aradu na bar haƙura, kar ma ki ce na yi haƙuri Shafi, abin ya yi yawa." Bata kuma cewa komai ba, sanin halin Baffa ba shi da sauƙi. 'Yan mata ne su biyu, dukansu ɗauke da ƙwaryar nono za su talla cikin garin. Suna tafe cikin dajin suna hira, kowacce hannunta ɗauke da ɗan kara suna wasa da shi. Habi ce ta kalli 'yar uwarta ta ce, "Aradu Hansai, kamar fa mutane nake hange." Ɗaga kai wacce aka kira da Hansai ta yi, ai kuwa mutane ta hango suna doso inda suke. Ta ce, "Habi, kamar mutanen gari, ki zo mu koma, aradu masu fillan kai ne." Ai Habi sakin ƙwaryar kanta ta yi tare da ficewa da gudu, yayin da Hansai ta bi bayanta a rikice. Suna zuwa suka sanar da iyayensu, inda nan take al'ummar wannan ruga suka haɗu a gidan mai garinsu wato Arɗo. Don tun kafin su Hansai su zo da zancen su ma sun ji alamar ana shigo musu, hakan ya sa suka yi dandazo a rugar Arɗo. Waɗanda jama'a ƙarasowa suka yi inda suke cikin babbar mota bus, wasunsu da ƙafa, yayin da motar 'yan sanda guda ɗaya ce sai wannan bus. Bayan tsayawarsu suka firfito, inda 'yan sandan nan suka ƙarasa kusa da Fulanin rugar, inda wani da alama shi ne babbansu ya fara magana kamar haka. "Al'ummar wannan ruga, muna masu sanar da ku wannan guri da kuke ciki na gwamnati ne, don haka mun ba ku nan da mako guda ku tattara komi naku ku bar wannan guri, gwamnati za ta yi gini a nan." "Subhanallahi," Arɗo ya faɗa yayin da saura suka fara kallon junansu. Malam Iro ya ce, "Wannan wane irin rashin adalci ne? Muna zaune gurin nan shekara da shekaru sai yau rana tsaka a ce mu tashi na gwamnati ne? Gaskiya wannan ai zalunci ne." "Wa ke muku zaluncin?" Wani daga cikin jami'an tsaron ya faɗa a ƙufule yana niyyar kai wa Malam Iro duka da sandar da ke hannunsa ta 'yan sanda. Malam Iro ma ya harzuƙa don shi mutum ne mai zafin zuciya da saurin ƙufula ya ce, "Ku ne mana. Idan ba zalunci ba muna zaune a ce wai mu tashi saboda mu ba 'yan ƙasar ne ba ko yaya?" Wannan babban ne dai ya sake magana, "Kai Fulani, ka tsaya ka fahimce mu, idan ba haka ba za ka faɗa komar mu. Mu 'yan aike ne, don haka sati ɗaya aka ce mu ba ku ku bar gurin nan kar a kore ku da ƙarfi." "Aradu ba inda za mu," cewar Malam Iro ɗaura da cewa, "Kuna zuwa kuna kwashe mana shanu ku kore su, yanzu kuma inda muke zaune kuke so mu bari saboda zalunci?" Wani ƙato majiyin ƙarfi ne ya fito daga motar bus ya doshi inda Malam Iro yake ya ce, "Kai Bafulatani, za ka mana shiru ko sai jikinka ya gaya maka?" Ganin ƙaton ya tsorata Malam Iro, amma saboda taurin zuciya irin nashi sai ya zaro sandarsa daga wuyansa yana cewa, "Shege ka fasa, an ce maka za ka tsorata ni ne?" Ɗan sandan nan ne ya shiga tsakani ya ce ma ƙaton, "Baushe, koma mota, tabbas jikinsa zai gaya masa idan sati ya zagayo muka dawo muka iske su." Hakan ya sa wannan ƙato da aka kira da Baushe komawa ciki yana wata irin miƙa da hajijiya da zazzaro jajayen idanuwansa. Gaba ɗaya suka shige mota.
Suka fara tafiya, inda ɗan sandan nan ya leƙo ya ce, "Kar dai ku manta mako guda aka baku, sai ku san ƙwai a baka ya fi kaza a akulki, ma'ana dai idan kunne ya ji to jiki ma ya tsira." Malam Iro ji ya yi kamar ya ƙone su kowa ya huta. Da haka kuwa waɗannan mutane suka bar rugar Arɗo, inda suka bar su cike da jimami, dukansu suka yi jugum-jugum kowa da tunanin da yake. Zuwa can Arɗo ya yi gyaran murya tare da cewa, "Zalunci kam tabbas an mana shi idan aka kore mu daga mazaunanmu, amma mu yi haƙuri mu bar komai wannan guri mu je wani wajen mu dasa bukkokinmu, tunda dai Fulani ba mu da 'yanci." Malam Iro cikin ƙunar rai ya ce, "Arɗo, gaskiya kar mu bar rugagenmu, ai sai su ce tsoron shi muke ji, ya za a yi su tadda mu da garinmu su ce nasu ne?" Arɗo ya ce, "Idan muka ce tashin hankali za mu yi, sun fi mu ƙarfi za su kashe mu a banza ne, gara mu tashi." Haka suka dinga tattaunawa, inda da yawa suka bi bayan Malam Iro a kan su yi zamansu kar su tafi. Arɗo ganin magoya bayan Baffa sun fi yawa sai ya aminta da hakan, amma shi ya san ba za a ƙare ta da daɗi ba, don abin ba zai haifa musu ɗa da idanuwa ba. Alhaji Haladu kuwa ya shirya wa siyasarsa komai, burinsa ya tuntsura su Alhaji Sabo da Alhaji Ibrahim, wato jam'iyya mai mulki a yanzu, domin tuni suka shirya hakan ko da ta hanyar satar ƙuri'a ne. Sun shirya hakan ne ta hanyar shiga gidajen talakawa inda suke raba musu kayan abinci da mai su taliya da makaroni ɗaya ba sai magi da bai wuce na ₦50 ba, sannan omo da ₦500 biyar tare da musu daɗin baki akan su zaɓi jam'iyyarsu mai alamar ƙwai, kar su zaɓi mai alamar fanka, tare da musu alƙawari idan suka zaɓe su tabbas za su ji daɗi, za su musu abubuwa da dama. Irin waɗannan kalaman kuwa an sha jin su a gurin 'yan siyasa, sai idan sun ɗare a madafun mulki su juya baya. Abin da suka faɗa daban, wanda suke aikatawa daban. Da yawansu burinsu bai wuce su tara dukiya ba, domin siyasar tamkar kasuwanci da yawansu suka mayar da shi. Tsaye suke tare da gungun matasa, yara ne da ba za su wuce secondary school ba, don daga 'yan shekaru 15, 17 zuwa 20 ne, amma sun mayar da su 'yan bangar siyasa, sun ba su kayan maye tare da makamai. Alhaji Haladu ya ce, "Abin da nake so da ku ya ku matasa, ku shirya gobe za mu fita yaƙin neman zaɓe, sannan na ji an ce Alhaji Ibrahim shi ma yau zai fita. Saboda haka ina so ku tada musu hankali, kar a sake a bar su su yi cikin lafiya." Ihu suka saka dukansu, ɗaya daga cikinsu ya fara masa kirari, "Sai kai babba ɗan babba, ba gudu ba ja baya, ko an ƙi ko an so kai ne da lashe wannan zaɓe, in dai muna tare da kai sai ka ci." Murmushi kawai yake domin yana son ya ji ana wasa shi. Nan ya ce ai a bashi 10,000, jin hakan ya sa shi ƙara buɗe murya yana godiya da ƙara wasa shi. Ɓangaren su Alhaji Ibrahim kuwa sun fita yaƙin neman zaɓe, mutane sosai suka taru suna ɗaga hannu. Ga kalandu Alhaji Ibrahim ta ko'ina sai liƙawa ake, mutane sosai ke ƙaunar jam'iyyarsu domin ita ke ci a yanzu, musamman ma yadda suka lura da shi yana ƙaunar talakawa. Cikin sauti na sifika Alhaji Ibrahim ya ce, "Jama'a assalamu alaikum." Gaba ɗaya suka amsa, sannan ya ci gaba da cewa, "Kamar yadda kuka sani, wannan jam'iyya ita ce mai mulki a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Muna so mu ci gaba da baku ku ba mu goyon baya. Muna so ku ci gaba da ba mu goyon bayan ku kamar yadda muka faro ga sauran ayyuka namu da ba mu kammala ba, insha Allahu da zarar an yi zaɓe za mu ci gaba da ayyukanmu da ma kawo sabbi saboda ci gabanmu baki ɗaya." Ihu aka saka ana tafawa, wasu na cewa, "Gwamna sai kayi, gwamna sai kayi." Ya ce, "To madalla, mu dai wannan jam'iyyar tamu ci gaban talakawa shine takenmu, domin sama wa matasanmu aikin yi, gyara makarantu, masana'antu, samar da kiwon lafiya, magani kyauta, gina tituna, sai jihar mu ta zama abar tunƙaho da yardar Allah. Ku dai ku zaɓe mu domin cika alƙawuran da muka ɗaukar muku." Tafi taf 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 ake, wani ne ya amshi sifikar, sannan gwamna ya koma gurin zamansa. Mutumin da ƙarfi ya ce, "PRC mai alamar fanka." Jama'a suka amshe da nasara sa'a. PRC mai alamar fanka. Jama'a suka amsa da. Sannan ya ci gaba da bayaninsa. Ana cikin haka sai ga 'yan ta'addan bangar siyasa su ne suka fasa taron, inda suka fara sare-sare, don fa kowa ya Ya yi ta kansa sosai. Ran Alhaji Ibrahim ya ɓaci da wannan abun, kuma ya san 'yan babbar jam'iyyar hamayya ne suka turo, amma dai ya san duk siyasa ne da hamayya. Hakan ya sa dai kowa ya watse, inda aka bar ma nasu 'yan bangar siyasar suka haɗe da juna. Zaune suke a saman wasu kujeru na ƙarfe bayan an kaɗa break makaranta, wato 9. Humaida ce ita da ƙawarta Layuza. Layuza ƙawar Humaida ce kuma aminiyarta, don tun suna SS1 suke tare. Layuza ita ma iyayenta ba masu hali ba ne, amma irin yaran nan ce 'yan ƙarya da burga da son shishshige wa masu hali, sai dai jininsu ya zo ɗaya da Humaida. Sannan dukansu suna da ƙoƙari, abin da ya ƙara abotarsu ta ƙulle sosai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance ta.